يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa a wannan shiri namu mai albarka. Idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun gabatar da alwala a aikace ƙarƙashin karantarwar sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abubuwan da ya kamata mu kula a wajen alwala da abubuwan da ya kamata mu nisanta yayin yin alwala. A yau cikin yardar Allah, darasinmu na yau zai yi magana ne akan abubuwan da suke karya wannan alwalar. Mafi yawancin ayyukan ibada akwai abin da yake inganta shi, akwai abin da yake lalata shi. Azumi, akwai abin da yake inganta azumi: karanta Ƙur'ani, lizimtar sallah na jam'i da na nafila, duk wani yana inganta azumi, kamar yadda cin abinci ko kusantan iyali yake lalata azumi. Musulunci, akwai abin da yake inganta musulunci, tsayawa akan dokokin Allah da yawaita nafilfili. Akwai kuma abin da yake lalata musulunci, kamar yin ridda da makamantansu. Haka na alwala, akwai abubuwan da suke inganta alwala: bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin yin alwala, ciccudawa, gaggautawa wajen yin alwala, farawa da bismillah, karewa da ainihin addu'a ta ainihin kafaratul majlis ne, istighfari ko kuma at-tashahhud, duk wani yana inganta alwala. To akwai abubuwan da suke lalata alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to idan ya daga ciki ɗaya daga cikinsu, alwala shi ta lalace. Insha Allah kansu za mu tattauna a yau da yardar Allah. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da ni da ku zuwa ga abin da yake so kuma yadda da shi. Yan uwa musulmi, abubuwan da suke karya alwala suna da yawa. Na daga ciki akwai duk abin da ya fita daga kafar ɗan adam guda biyu: fitsari ne, maziyi ne, maniyi ne, jinin haila ne, ko jinin nifasi, ko jinin istihaba, ko kashi, ko tusa. Waɗannan su ne abubuwan da suke fita daga kafafen nan guda biyu. Waɗannan duk abin da ya fita daga ainihin waɗannan kafafe guda biyu ya karya alwala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa: au ja'a ahadun minkum min al-gha'it, ko kuma kashi ya zo ma ɗaya daga cikin ku, alwalar shi ta kare. To ba kashi ba, fitsari ma ya shiga, mazi ya shiga, mani ya shiga, tusa ta shiga, jinin haila ya shiga, jinin istihada ya shiga, jinin ainihin nifasi ya shiga. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Kuma ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ruwaya Imamu Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: la wudu'a illa min sauti aurihin. Babu ainihin alwala sai yayin da mutum ya ji sauti na tusa ko kuma warin tusa. A daidai wannan gabar, mafi yawancin mutane suna samun matsala. Mutum ne yana sallah, sai shaidan ya zo yana ainihin busa duburarsa, yana busa cikin shi, sai ya ji kaman ya yi tusa, kaman bai yi tusa ba. Wani sahabi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce: ya Rasulallah, in ina sallah sai in dinga jin kaman alwalata ta kare ko bata kare ba. Sai manzo Allah ya ce: a'a, wani shaidanin aljani ne mai suna alkhinzibu shine yake zuwa ya dinga busa a jikin nan adam, sai ka dinga ji kamar alwalaka ta kare, kamar bata kare ba. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: la yansarif hatta yasma'a sautan aw yajid rihan. Kada mutum yana sallah ya ainihin yanke sallar shi, ko kuma yana yin alwala ya yanke alwalar shi, sai in ya ji sautin tusan karara ko kuma ya ji warin tusan karara. To.
To nan ku alwala ta kare. Amma dan mujarradin kana jin wani abu yana shiga yana fita, musamman ga wanda ya zama mishi sabo, in dai zai alwala shikenan sai ya ji kaman alwala shi ta kare, kaman alwala shi bata kare ba, to kare ya damu da wannan. Abin da ya kamata gare shi kawai ya ci gaba da ibada shi, idan sallah yake yi, in karatun Qur'ani yake ya ci gaba, in dawafi yake ya ci gaba, ba abin da ya shafi alwalar shi sai in ya ji warin tusa ko kuma idan ya ji ƙarar tusa. Allah maɗaukin sarki ya dacar da mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Abu na farko kenan wanda muka ambata cikin abubuwan da suke karya alwala, duk abin da yake fita daga cikin waɗannan gabbai guda biyu yana karya alwala. Abu na biyu, yan uwa musulmi, cikin abubuwan da suke ainihin karya alwala akwai bacci mai nauyi. Duk lokacin da mutum ya yi bacci kuma baccin nan ya yi nauyi, alwala shi ta karye. Malaman fikihu, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, sun yi ƙoƙarin siffantawa da kwatanta gwargwadon wani bacci ne ke karya alwala. Wasu malamai suka ce baccin da ya kai mutum yana zaune a cikin mutane, bacci ya kwashe shi, mutanen nan duk su watse su bar shi, bai san kowa ya watse ba, har ya farka ya gan shi shi kadai, ya nuna alama bacci ya yi mishi nisa. Ko kuma mutum ne yana yin bacci tun da daddare har garin Allah ya waye, baccin shi ya yi nisa. Ko kuma mutum ne yana yin bacci a kan gado har ya faɗo ƙasa bai sani ba, kawai ya farka sai ya gan shi a ƙasa, to wannan baccin shi ya yi nisa. Da haka duk wanda ya yi bacci mai nauyi, aka yi wani abu wanda ya kamata a ce ya ji bai ji ba. Alal misali, a ɗauke wuta, irin ƙasashen da ake ɗauke wuta, bayan ɗauke wuta yara su yi ƙara, bi ma'ana idan an dawo da wuta, saboda mafi yawancin yara sun fi yin ihu idan an dawo da wuta. Aka dawo da wuta, yara suna ye an dawo da wuta, bai ji ba, yana bacci, ya wannan alama baccin shi ya yi nisa. Ko kuma mutum ne yake bacci, aka zo aka kwaɓe mai riga, bai sani ba, alama baccin shi ya yi nisa. Mutum ne yake bacci, aka kwance mishi agogo, bai sani ba, alama baccin shi ya yi nisa. Da haka wannan sai ya sake alwala. Menene dalilin mu da muka ce idan mutum ya yi bacci bacci mai nauyi ya sake alwala? Mun kafa dalili ne da faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa al'ainu wika'u sahi faman nama falyatawadda. Manzo Allah ya ce ido shine makullin dubura. A duk lokacin da mutum ya yi bacci, to shikenan abin da yake ɗaura duburarsa sai ya kwance, sai ya warware. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi bacci to ya sake alwala. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tunda manzo Allah ya ce ya sake alwala, sai ya sake alwala, shine kuma shine ainihin zaman lafiya a gare shi. Allah madaukin sarki ka datar da mu duniya da lahira. Abu na gaba cikin abubuwan da suke karya alwala akwai gushewar hankali. A duk lokacin da mutum hankalin shi ya gushe, to kuma alwalar shi ta karye. Gushewar hankalin nan suma ne yayi bai da lafiya ya suma, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti, bai san an kai shi asibiti ba, to ko yana da alwala, alwalar shi ta karye, sai ya sake wata. Ko kuma hauka, ya samu taban hankali na wasu 'yan mintoci, na wasu awanni, na waɗansu kwanaki, to shi kenan alwalar shi ta kare, sai ya sake alwala. Ko kuma maye, kawai an kawo abin sha bai sani ba shi akwai giya a ciki, ko kuma wani abu da ke gusar da hankali ya sha da gangan ko da kuskure, to alwalar shi ta kare. Laifin sha da gangan daban, Allah maɗaukin sarki zai hukunta da ya sha abin da ya sa shi maye da gangan. Na kuskure kuma Allah ba zai kama shi da laifin ya yi abu da kuskure ba, amma karyewar alwala, alwala kam ta kare, tunda dai hankalin shi ya gushe ba zai iya hukuntawa ba. Shin wani abu ya fita daga jikinsa, wani abu ya fita a jikinsa ba, ba zai iya hukuntawa ba. Da haka matakar dai hankali ya gushe, to mutum lalle sai ya sake alwala. Gushewar hankalin nan ko ƴan uwana musulmi, ko da rashin lafiya ne, so da yawa idan zazzaɓi ya zafi sai ka ga mutum yana yin zazzaɓi, yana yin sumbatu, yana faɗan wasu maganganu waɗanda suke ba akan layi suke ba. To idan mutum ya samu kanshi a cikin irin wannan hali, shi ma sai ya sake ainihin alwala. Duk lokacin da hankali ya gushe mutum, to shi kenan sai ya sake ainihin alwala. Maye ne, hauka ne, rashin lafiya ne, duk abin da ya sa hankali ya gushe, to sai ka sake alwala. Me isa malamai suka ce suka faɗa haka? Abinda isa aka ce mutum ya sake alwala, ba shi da tabbas, ba shi da yaƙini shin wani abu ya fita a jikin shi ko kuma wani abu bai fita a jikin shi ba. Abu na gaba cikin abubuwan da suke karya alwala akwai shafan al'aura da sha'awa.
Hadisai ne suka zo guda biyu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai hadisin Busra wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan ɗayan ku ya shafi alzakarinsa ya sake alwala. Wani hadisi kuma ingantacce ya zo yana cewa al'auran mutum wani tsoka ne daga jikinsa, bi ma'ana da mutum zai yi alwala ya shafa al'aurarsa ba sai ya sake alwala ba. Sai malamai suka ce to ya za a haɗa waɗannan hadisai? Wannan ya ce idan ka yi alwala ka shafa al'aurarka ba sai ka sake alwala ba. Wannan ya ce idan ka yi alwala ka shafa al'aurarka sai ka sake alwala. To ya za a haɗa su? Sai malamai suka ce wanda ya shafa al'aurarsa da ainihin sha'awa to sai ya sake alwala. Matukar mutum ya shafa al'aurarsa, namiji ne ko mace, kuma ya ji daɗi sai ya sake alwala. Bai ji daɗi ba amma ya nufi jin daɗi sai ya sake alwala. Amma mutum ne da yake ya yi alwala sai ya ji ƙaiƙayi sai ya sosa, ko ya zo jazif ko ɗaura mazagin wandon shi ko wani abu dai sai ya shafa azzakarinsa ko ta shafa ainihin farjinta ba tare da nufin jin daɗi ba kuma bata ji daɗi ba, suka ce ba sai ya sake alwala ba. Wannan shine fahimta wasu malamai. Wasu kuma malaman suna ganin in dai mutum ya shafa azzakarinsa ko mace ta shafa farjinta ya ji daɗi bai ji daɗi ba, ya nufin jin daɗi bai nufin jin daɗi ba, sai ya sake alwala. Ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man massa zakarahu fala yusalli hatta yatawadda. Duk wanda ya shafi ainihin azzakarinsa kada ya sake ya sallah sai ya sake alwala. Wannan hadisi Imam Abu Dawuda ya rawaito, Imam Tirmidhi ya ainihin rawaito shi da ainihin isnadi wanda yake ingantacce. Yan uwa musulmi, abu na gaba shi abubuwan da suke karya alwala muna neman tsarin Allah da shi shine ridda. Mutum ya faɗi wata kalma wadda za ta fidda shi daga musulunci. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mutum nawa yake fita musulunci bai ma sani ba, ko a aikace ko a magance. Kaga mutum ya buɗi baki, duk abin da ya fito a bakin shi ya faɗa, ya yi izgili da masu addini, ya yi izgili da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kafurta bai sani ba. Allah maɗaukin sarki yana cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Shin da Allah da manzon Allah da ayoyin Allah kuke yin izgili? Kamar mutum ne wani abu ba daidai ba, sai ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙarya babu kyau. Alal misali ya yi ƙarya, ka ce Allah ya ce ƙarya babu kyau, sai ce ban san magana banza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kun mutum ne aka gan shi ya sanya tufafi irin na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya hana mutum namiji ya sa tufafi yana jan ƙasa, ya dingila kayan shi daidai idan sawu ko sama da idan sawu, sai ka ji ana cewa a'a, wani za a tsallake wuta ne? A kware wuta zai tsallake mana. Ko kuma a ga mace ta sa hijabi ana ce mata ninja, dodo, ana mata izgilanci, ana wulakantar da ita. Wallahi idan mutum ya irin waɗannan abubuwa da gangan don ya wulakantar da mutum ko ya mishi izgili, zai iya fita musulunci. To mafi yawancin mutane sai ga suna faɗin kalmomi wanda za su iya fidda su a musulunci bai su sani ba. Allah ka tsare mu daga yin ridda, ka tsare mu daga duk wani abu da zai sa musuluncin mu ya rawa ballantana ya lalace. Don haka ridda tana sa alwala ta kare. Duk wata kalma da mutum ya faɗa ta fidda shi daga musulunci ko ya aikata wani aiki wanda ya fidda shi daga musulunci, to alwar shi ta kare. Saboda Allah madaukakin sarki yana ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Matukar kai shirka to aikinka duka ya lalace. To ko alwala ai aiki ce, tunda ya shirka tana lalata musulunci gaba ɗaya, to ko ta lalata alwala amin babi aula. Da haka matuƙar mutum ya yi shirka, ya yi kafirci, ya ridda, alwar shi ta kare. Ko da ku an nabbahar da shi an ce wani abin da ka yi ba daidai ba ne, ka gyara, ka fita musulunci, sai ka ƙara kalmar shahada, ya ƙara cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to sai ya sake alwala. Ko da ku ya alwala ka banin ya ainihin faɗi wannan kalma wacce take mai muni. Muna roƙonka ya Allah ka tsare mu daga ainihin rabuwa da addinin mu, ka tsare mu daga ainihin rabuwa da musuluncin mu. Ya Allah maɗaukin sarki ka azurta mu tamassuki, riƙon addini hannu bibbiyu, mu rayu da shi, mu mutu da shi, mu tashi da shi har zuwa ranar tashin alkiyama.
Abu na gaba cikin abubuwan da suke karya alwala akwai shafan mace. Mutum ya alwala sai ya shafi matarsa ko wata wadda ba matarsa ba da nufin sha'awa, ko kuma mace ta shafi namiji wanda ba nata ba ko kuma mijinta da nufin sha'awa, wannan ma alwala ta kare. Wasu malamai sun kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki, aula mastumun nisa'a, ko kuma kuka taɓo mata. Wasu na nufin aula mastumun nisa a nan shine jima'i. Wasu suka ce a'a, mujarradin mutum ya shafi matarsa ko kuma ya shafi mace da niyyar sha'awa, alwala ta kare. Wannan saɓani ne tsakanin malaman, wato malamai ma'abuta ilimi. A duk lokacin da mutum ya samu kan shiga haka, ya yi alwala ya shafi matarsa sai ji sha'awa ta zo mishi, to lalle ya kamata ya sake alwala, dalili da wannan ayar. Amma mutum ne ya yi alwala sai ya sumbanci matarsa, ko ya ba ta hannu suka gaisa, ko ya taba jikinta ya fita, bai yi nufin jin daɗi ba kuma bai ji daɗi ba, babu dalilin zai sa ya sake alwala. Dalili kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana sumbantan iyalin shi sannan ya fito ya sallah. Da dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba irin mu ba ne, idan ya nufi sallah to ba abin da ke gaban shi sai dai sallah. Sai dai saboda tausayawa da iya zamantakewa da iya mu'amala da matan shi, in ya zo fita sai ya sumbanci iyalin shi. Duk da dai mu mutanen ƙasar Hausa duk lokacin da ka ji sumbanta kiss, to da wuya sha'awa bata biyo baya ba, saboda baya cikin ɗabi'ar mu da al'adar mu. Amma Larabawa wannan al'adar su ne, namiji da namiji a sumbanci juna, mace da mace a sumbanci juna, mata da miji a sumbanci juna, wa da kanwa a sumbanci juna. Inda zaka gane ba al'adarmu ba ne, yanzu da zaka zo ka sumbanci yarka ko ka sumbanci yarka ko ka sumbanci kanwarka, ba za a fahimce ka ba. Wani ma zai ce maka wani mutumin banza ne, saboda me? Ya saba ma al'adarmu. Mu a gurinmu duk lokacin da ka ga runguman juna ko kuma ki tsakanin namiji da mace, to fa wani abin ake nufi, bi ma'ana harka ce ta biyan buƙata ko kuma ta sha'awa. Don haka dole mutum ya duba da wa yake magana kuma ya duba da wa yake mu'amala. Mutanen da suka kasance sumbantan junansu bai zama musu wani abu ba, to hukuncinsu zai bambanta da wanda sumbantan junansu ya zama musu wani abu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Da haka duk lokacin da mutum ya sumbanci matarsa ko ya taɓa ta ko ya rungume ta da niyyar sha'awa, ko ya ji sha'awar ko bai ji sha'awa ba, sai ya sake alwala. Idan ya shafe ta ba tare da nufin jin sha'awa ba kuma ya ji sha'awa, to lalle sai ya sake alwala. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba kuma na ƙarshe cikin abubuwan da za mu ambata cikin abubuwan da suke ainihin karya alwala, akwai ainihin amai. Amai idan ya yawa to an so mutum ya sake alwala. Abinda isa na ce an so, mafi yawancin malamai ba sa kawo amai cikin abubuwan da suke karya alwala. Amma mai isa na ambace shi a nan? Na ambace shi ne ƙarƙashin hadithi ingantacce wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai suna Abu Darda'i, Allah madaukin sarki ya kare yadda da shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qa'a fa aftara fatawadda. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wata rana yana azumi sai amai ya zo masa. Manzo Allah bayan ya amai fa aftara, sai ya karya azuminsa, bi ma'ana ya ci abinci, fatawadda'a kuma ya sake alwala. Ka koga tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sake alwala ƙarƙashin ainihin sakamakon aman da ya yi, to kai ma babu laifi ka sake alwala a duk lokacin da ka yi amai, saboda Allah maɗaukin sarki yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle abun koyi ya tabbata a gare ku daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abun koyi wanda yake kyakkyawa. Yan uwa musulmi, wannan abin da ya shafi ainihin alwala kenan da kuma karya alwala. To akwai wani abu da yake da alaka da alwala, shine taimama. Taimama ana yin ta ne madadin ainihin alwala. Don haka darasin za mu gabatar nan gaba insha Allah za mu yi bayani bakin gwargwado game da abin da ya shafi taimama da siffanta Da abin da ke sa a yi taimama, da abin da ke sa taimama ta lalace, da abin da wace ibada ce mai taimama zai iya yi, wace ibada ce mai taimama ba zai iya yi ba. Ina ganin ya kamata in dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a waɗannan darussa da muke gabatarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da ikhlasi, ya sa muna yin wannan aiki ne domin sa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa waɗannan darussa su yi mana amfani kuma su yi muku amfani. Kamar yadda nake addu'a ta musamman ga waɗanda suka buɗe wannan tasha, waɗanda suke tsaye wajen gabatar da waɗannan shirye-shirye, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ladan da yake ba bayi na ƙware masu yin aiki irin wannan. Duk abin da zai kawo matsala a wannan tasha da sauran tashoshi da ake karantar da Qur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah kar ka nuna mana shi. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ya Allah, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon ainihin guje mata. Ya Allah maɗaukin sarki, ka azurta mu da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace ayyukanmu da maganganunmu da al'amuranmu na yau da kullum. Kamar nake addu'a ga malamanmu na sunna, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, ya tabbatar da su akan digadigansu, iyayenmu ya gafarta musu, da mu da su ya sa aljanna ce makomanmu, da mu da ku baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki da yake haɗa mu a wannan fili mai albarka, to Allah maɗaukin sarki haɗa mu da ku fi jannatin na'im fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.